Najeriya Allah ya arzuta ku da malumma, ai da suka baro baya akwai dubannai dubanni da masu yawa malumma da suke karantar da gida, ko ba gaskiya ba? Mu kuma Turai da bamu da malumman, ai she mu gayyato su su zo, wanda yake mu kuma muna kara musu bayanin abin da ke wakana a Turai. Kungiya na Sautus Sunna Europe. Sautus Sunna Europe an kirkiro ta ne saboda mu yi tafiyan sunna sansa, ba mu son tafiyan gamin gambiza, a gama tafiyan sunna da tafiyan bid'a. Muka ce yan bid'a su je su yi ta bid'an su, yan sunna mu kuma mu je mu yi sunnan mu. To wannan masu hankali sun ga wani irin tafiya ake yi. Mun gayyato malumma da yawa, amma kowane lokaci muna ƙoƙari mu gayyato malumma, wa khasatan malumman izala, kamar malam waton shugaba yani kan tafiya wanda yake Fadilati Sheikh Dr. waton Balalau, sa'an nan da Secretary General da Dr. Kabiru Gombe. Mun kira wannan shekara Malam Aminu Daurawa ya zo, mun kira Dr. Fadilati Sheikh Professor Mansur Yalwa, sa'an nan uwa uba kuma masoyinmu waton likitan zuciya la Malam Guruntum, masha Allah, shi kuma mun gayyato shi wannan shekara. Sa'annan daga Ghana mun gayyato Malam Khalil Sibawaihi, sa'annan kuma akwai Malam Abbas, amma ya wuce daga Italy. Akwai malumma da yawa da aka gayyato su daga Spain, daga ko ina dai a cikin nahiyar Turai. To wannan shine abin da muka yi shekarar nan. Muna roƙon Allah sabon shekara ya fi wannan shekara. Allah karɓa muna.
Wace irin nasara za a iya cewa waɗannan malamai sun kawo, gudunmawar da suka kawo wurin samar da nasarar wannan taro?
A gaskiya mutane sun fara bayani kan cewa akwai abubuwa da yawa da malaman nan suka karantar da su da yake dama su ba su sani ba. Sa'an nan an yi batun tauhidi, an yi batun sunna, an yi batun birrul walidai, an yi ma mata wa'azi, an yi ma yara wa'azi, kowa ya nasu. To wannan ne muke ganin insha Allahu tabaraka wa ta'ala a cikin experience mu da luran mu, kowane lokaci in aka yi irin wa'azi haka, muna ga wani barnan da ke tafiya a cikin mujtama'atin mun Turai yana dan zuwa kasa, sa'an nan kwana biyu kuma shi kaga ya abin nan. Ta haka sayidi sayidi muna kwaikwayo ne da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, a rinka yin wa'azi ana tunasar da mutane saboda su kuma su gane cewa abin da suka yi na alkhairi su kara yi, abin da ake yi kuma da yake na kuskure ne a daina. Da haka zuwan su yana kara mana nasuwa a cikin addinin mu. Allah saka musu da alkhairi.
To amin amin. To amma a Najeriya wasu suna cewa kamata ya waɗannan malamai su zauna a Najeriya su gama wato yin da'awa a Najeriya kafin su zo Turai. Ku da kuke nan Turai, ya kuke kallon masu wannan fahimta?
Eh, gaskiya masu irin wannan fahimta, mu a fahimtar mu, a gafarce mu, gurgun fahimta ne. Saboda Najeriya Allah ya arzuta su da maluma da yawa. Turai kuma mu almajirai ne wa'anda yake da a ce wa'annan maluman na zaune Turai, mu za mu huta ne mu shiga class muna karantarwa. Lakin na hillu mahalluhum, saboda rashin samun su shi muka tsaya gurbin su, kowane lokaci za mu same su su zo su ci gaba da aikin su. Hadhihi bid'atuna ruddat ilaina, wannan shine aikin maluman mu, mun saya matsayin su ne na almajiran ilimi. Nahnu naqulu nakunu hamzatu wasl bainal ulama'i wa tullab al-ilm, mu muna hada tsakanin maluma ne da almajiran ilimi, muna sakan su ne. To taka kowane lokaci in suka zo mu jaye bayan mu ba su fursa su karantar. Taka zuwan su kuma na gafara. Yan Najeriya Allah ya arzuta ku da malumma, ai da suka baro baya akwai dubannai dubanni da masu yawa maluma da suke karantar da gida, ko ba gaskiya ba? Mu kuma Turai da bamu da malumman, ai she mu gayyato su su zo, wanda yake mu kuma muna kara musu bayanin abin da ke wakana a Turai. Misali, da a can an tambayi malamin Najeriya, malam su malam Bature wai sun gida Europe haramun ne. Kaga ya fahimci kan cewa sun gida kawai a sai gida na alkhairi wai shine haramun, amma ba zai gane cewa sun gida da riba muka ce haramun ba. Sai ce a'a, da riba ne, amma yau da kullum suna zuwa muna bayyana musu irin abubuwan da ke tafiya. In ka mai tambaya ya san inda zaka tafi. To taka yana da kyau, yana kara fahimtar da addinin mu. Suna zuwa mu ma muna waye musu kai, su kuma suna kawo mana irin hikiman su, mu kuma muna natsuwa da dattijantakan su. Ta haka wannan haɗin kai da muke yi da malaman, ai haƙuri a bari ci gaba, saboda muna ga alkhairin shi. Allah sa inda muke ganin shi duniya mu ga wannan alkhairi kuma lahira.
Kamar a nan Turai masallatai nawa ne suke cikin wannan ƙungiya ta Sautu Sunna?
Gaskiya akwai masallatayya da yawa, bal ba masallatayya ba, garuruwa ne ma da yawa. Muna da mutane da suke kowane ƙasa, akwai Spain, akwai Italy, akwai Germany, akwai ko ina muna da mutane.
Ƙasashen Turai fa sun kusan 28 ma da suke cikin ƙungiyar EU, baya ga waɗanda ma ba sa ciki.
Na'am, muna ƙoƙari mu kai dukkan wani ƙasa cikin ƙasashen Turai. Balma muna son mu samu haɗin kai kuma da 'yan America, shi ya zama global ne, duniya ma duk baki ɗaya. To ta haka an fara kenan, kuma kowane sako da lungu muna son Sautin Sunna Ya shiga insha Allah.
DW Hausa.